Yanzu
Ìṣubú kọ Ìrù Ẹkùn Security Network jẹ́ kí máa rí ojú mi dáadáa. This is suspected kidnappers. Àwọn eléyìí náà ń bọ̀ láti Àkùngbá Àkókó. Àwọn eléyìí báyìí àkókò méjìlá láǹbà àti àtàkùngbá Àkókó. Máa rẹ ni wọn ọ̀pọ̀lọpọ̀ oògùn ẹ̀dá ẹ̀ bá kó sọ́jú wọn. Táyọ̀ jùjú kọ́ bàbá oògùn ọ̀dà.
Táwọn fojú yàn jù bá rẹ̀ sórí rẹ̀ láyé ẹ bó lójú Ọkùnrin tẹ orí ìwé mọ́lẹ̀ ọ̀ní sórí.
Is there bag for? Oh, inú báàgì náà wà, báàgì náà wà.
Ọmọdé àjẹyà o. Torchlight.
To, jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB zuwa duk inda kuke a duniyar nan, kun ga dai hoton yadda ake cimma wasu al'ummar Fulani da aka samu. Allah kaɗai ya san ma irin cikin halin kunci ko kuma wani abu, kila ma akwai wasu azabtarwa da suka yi musu wanda bamu gani ba ko kuma wanda Kafin a kai nan.
Kafin a kai nan.
Amma abinda muke so mu tabbatar da maganar da muke yi cewa waɗannan mutane, ayin kaga hoton, ba ga wani makami ba ba a tare da su. To ya aka gane cewa su kidnappers ne?
Eh, ai sun gane.
Wani hujja a suke da shi na cewa waɗannan 'ya'yan Fulani su kama suna kidnappers ne?
Gaskiya.
Ban sani ba, kila kai zaka iya bani ansan wannan.
Ya, zan baka.
To, bismillah.
Zan baka. Magana kidnapper bai ma taso ba a nan gurin, saboda ba 'yan sanda ko 'yan banga ba su taba kama mai laifi ba. Shin ɗan drugs ne mai sai da ƙwayoyi ko trafficker ne na drug? Shin armed robber ne, dan fashi da makami? Shin shi terrorist ne ko shi kidnapper ne? Muddin aka kama ka, dama abin da yake ba su ko abin nan tabbacin cewa eh, kai ne mai laifin da aka kama, kai ne suspect ɗin, a kama ka da kayan aikin ka.
Aiki kamar ya?
Eh, kamar yanzu wannan sun ce kidnapper, me kayan aikin kidnapper? Ai bindiga ko?
Bindigogi.
Da harsasai ko? Da alburusai ko?
Ah, ƙwarai.
Ko kuma wayanda aka kama su abductees ɗin, mun kama su da wayannan yaran. Sun yi kidnapping wayannan yaran. To abun kunya, bari ka gani inda suka yi kuskure. Da producer mu yana jin Hausa, da na gaya miki to producer to go back to the video. Ka fahimta ko? Abin almajirai suka kama, saboda guda ɗaya zaka ga kwanan baransa plastic rubber blue shine a gabansa, shine a gabansa.
Eh, to amma sun ce sun kamo su a daji ne.
A'a, a daji shike da almajiri da roba da bindiga za a kama.
A'a. Ma'ana ko ma almajirin ne a daji ko ma mai dai menene, ko almajiri ko ba almajiri ba. Ai babban magana akwai yadda suka bada labari, a daji suka kamo wayannan mutanen. To ka kuma a daji, shin shi yasa muka yi tambaya a title, wato a maudu'in mu, muka ce shin kowane bafulatani ne ɗan ta'adda ko kuma mai laifi?
ɗan Kwarai kuwa.
Ma'ana dan kawai an ganni a daji, ko da an ganni da shanu ko ba da shanu.
In Barema ne jefa.
Yawa.
In barema, in ma shi in misali kiwo ne za a gani da shanu, to ba gani da shanu ba. In barema ne jefa, mutane ba sa zuwa barema.
Wannan dai Maganan ma da kai na farko shine, shin inda da makami aka kama su, kai ka san cewa waɗannan iyalan Ogo nan ba za su ƙyale ba?
Ba su ƙyale su ba.
Nuno makaman. A za su nuno, a ɗauki hoton makaman domin jama'a su tabbatar cewa
Shi farko, Alhaji. Kafin a nuna fuska, sai an nuna wuƙaƙen nan da bindigogin nan. In ma akwai layoyi da ake sa na tsafe-tsafe, sai an nuna kafin ma a nuna maka fuskan wanda aka kama da laifi. To ba nuna ba. Kawai sai aka nuna mana yara ƙanana suna zanne kawai da kwanon bara. Ka fahimta ai? So wato a taƙaice dai, ka gane ko, zamani ne na ƙiyayya akan Fulani, zuwa gaba ma har da Hausa Fulani. Kai, tun lokacin da aka nuna 'yan arewa ana tura su, duk da dai ba muna goyon bayan bara, barace barace bane. Mun sha kira a wayannan kafafen da wasu masu kama da shi cewa ba al'adarmu bane, ba addinin mu bane bara. Har muka yi baƙin jini a gurin wasu wanda dama su suna ganin kamar addini ne bara.
To ai Eh, to ai ka san wasu malaman su har ma suna faɗa da al'umma da suke cewa wai in an hana bara to ana ja ma ƙasa masifa.
amma tun
Ko da ke ba wannan maudu'in ma muke ba, to amma muna ganin cewa dan ka kawo maganar ne, su wayannan akwai wasu malamai wanda nake su ƴaƴansu ba sa bara, maƙotansu ba sa bara, almajiransu, ma'ana yaran gidansu ba sa bara, amma suna ɗaure bara indi. Kuma sai suka manta da al'adunmu na Hausawa da yake akwai zaune gari banza da yawa, masu cin, masu zaman banza, masu zaman kashe wando, mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, sai muka ɗauka kamar addini ne muke yi wannan barace-baracen da muke yi. To ko ma dai menene, Da yake muna magana ne akan wannan abin da yake faruwa a ƙasar Yarbawa.
Yawwa, ka tuna.
Ko da ka kawo maganar ne saboda ka ce ai komai yana da sanadi.
Tun lokacin
Tun da aka yi wanda, tun wannan lokaci da ka ce aka fara koran mabarata a Lagos, kasancewa za a kawo za a kawo.
Nace wani abu zai biyo baya, za a kai nan gurin.
To gashi kila wannan shine Yawa, da in dai har da gaske ne iyalan Owoho suna da ƙarfin da za su je su kamo irin waɗannan Fulani a daji waɗanda ba su same su da makamai ba, me ya hana su su kwato waɗannan ƙananan yaran nan har da ɗan shekara 2 a wannan daji?
Za a kai nan gurin. Shine wannan. Waɗancan ɗin nan. Na gode. To ka gane kenan, ka gane kenan. Saboda haka wannan abin da aka nuna kawai cin mutunci ne ana nuna ma arewa, dan yanda aka fara da Hausawa generally, ba ma Hausawa ba, sorry, aka fara da 'yan arewa da yake yawanci masu barar nan dama Hausawa ne da sauran ƙabilun arewa masu addini musulunci. Ka fahimta ko?
Eh.
To ni na san za a zo kan Fulani, kuma za a zo kan kusan kowane kabila. Ka sani su idan suka fara a can, in suka ce arewa, blanketing suke yi.
Haka. Eh, to amma ni da kai mun san wanda ake nufi.
Wanda Eh.
Ni da kai mun san Yawa.
Mun san wanda ake nufi. Amma ina gaya maka, idan tafiya yi tafiya, har wanda bai kallon gabas, in dai dan arewa ne, sai an yi ta kansu.
A'a, to ai akwai Akwai waɗannan abubuwa da suka faru tarihi.
Dan sun saba mana.
Ni ina da wani aboki, dan immigration ne, wato jami'in shige da fice ne. Ni ban taɓa maganin Marcus da wata riga irin ta arewa ba, ko da yake arewan ma, ko da kuma ka tashi a Kaduna. Shi kullum yana ma cikin shirt ne da jacket da sauransu, kullum ɗan gaye ne sosai.
Ɗan gaye sosai.
Mai tsafta, mai kwaskwas. Amma a cikin wani rigima da aka yi da na 'yan arewa na ila an ɗauki ransa.
A duk kuɗin goro ake mana yi.
Ka gani?
Ai ɗaya daga cikin abubuwan da nake so abokan uwanmu da muke tare su fahimta kenan. Kuɗin goro ake mana, ko a Port Harcourt ne, ko a Edo ne, ko a Lagos ne, ko a Enugu ne, ko a Benin, duk inda aka tashi yin wannan tsiyar. Ka fahimta ko? To kuɗin goro mu ake mana. To abin da zake so in ja hankalin mu shine a nan, idan aka fare wa mutanen yanki guda irin wannan a Najeriya, to su kuma sauran yankin fa? Har kwanaki wani mai gashin mata, waye ake kiran shi, wani wanda yake da mabiya a social media, ya fito yana cin martani, yana cin mutuncin mutanen arewa cewa ko da rabewan aka yi, mu ne za mu ɗauki kai, mu ne za a ƙona mana aya a ƙasa. Ya manta cewa mu ɗin nan mu ne ƙalilan a can guraren su, su kuma su ne masu yawa a nan. Ka fahimta ko? Kashi 50 ɗin population ɗin wasu mutane wallahi suna yaɗe cikin ƙasa jihohin arewa ne. Amma saboda arewa sun samu tarbiyya, sun san mutuncin mutum, sun san darajar mutum, kuma suna respecting constitution ɗin Najeriya. Ka fahimta ko? Da wuya ka ji an tada wani tarzoma an ce a kama duk wani mutane da ba a yankin ba ne, a kore su ko a ci mutunci ko a kashe su. Zai wuya ka ji wannan arewa. Amma mu a cikin wannan gwamnatin kaɗai so nawa ya faru mana? A gwamnatin baya da ɗan uwanmu ne ma yake mulki, ai an mana. Ko ba yi mana ba?
Ba Wani abu ne sabo ba kenan.
Ka gani, ba saba abu ba ne, an saba yi mana. To a nan nake kira ga shugabannin arewa da sarakuna da gwamnoni da manyan 'yan siyasa da masu hannu da shuni, mai ake cewa ne?
Masu faɗa aji.
Masu faɗa aji, masu abun duniya a hannu, da ƙungiyoyin mata, Masu kumban susa, da 'yan kasuwanmu, da ƙungiyoyin mata, da ƙungiyoyin ɗalibai, ku tashi tsaye wallahi, da ƙungiyoyin matasa, a tashi tsaye a wannan karan a nuna cewa Najeriya ta kowa ce.
masu kumban susa kenan.
Najeriya ta kowa ce, kamar yadda mutane suke rayuwa a nan. Mu kuma ba za mu amince a ce wai mutane ma ana ci musu mutunci a can ba. Lokaci yayi da ya kamata san cewa dan arewa ya san menene federalism, kuma yana respecting spirit din federalism. Kuma in dai ana so a zana da federalism, to a mutanen arewa su saki. In ana zargin wayanda aka kama kidnappers ne, a kawo mana tsayayyun hujjoji, don hujjar farko da suka ɗauka suka nuna TV nan ƙarya ne, mu mun san ƙarya ne. Don in gaskiya ne, sai an nuna bindigogin da aka kama su da shi, sai an kama kuma yaran da aka kama su sun sace, ba su yi magana ba, ko kuka yi magana, don ba ji ba Ba ji ta bakin su ba.
Ba ji ta bakin su ba.
A ina aka yi interrogating ɗinsu? Ina wayanda suka sata? Ina kayan aikin su? Ko ba haka kurin kawai dan an
Eh, to kuma ina ne suka yi, suwa da wa suka yi kidnapping?
Yawwa, ai shine suwa suka kama su ne wayanda suka satan, ai wayanda suka kama kenan. Ka fahimta ko? In ba haka ba, sharri ne da tsabage kin arewa, wanda dama muna zargin wannan gwamnatin da haka. In ko ba haka ba ne, to a tabbatar mana da wannan, a je a fito mana kayan da aka yi tabbata ya nuna cewa da gaske wayan ne terrorist ne. Mu ba mahaukata ba ne, mu muna da hankali. Kamar yadda na faɗa, mu mun ce za mu yi wa Yarbawa haka, to sai in fara kan ƙanne na kenan. Ina da ƙanne 11 Yarbawa ne.
Ka ce jininka.
Jini ya ƙwarai kuwa, uban mu ɗaya to.
Ka fahimta ko? Kuma gidaje nawa ne gidaje yan arewa da Fulani da Kanuri da Hausa wanda suke auren Yarbawa a Najeriya, a arewacin Najeriya? Ai akwai da yawa.
Akwai.
So we understand the spirit of federalism better than they do. Mu mun san me Eh, a ilimin, to ilimin baka aiki da shi, ka banza yi.
Duk da suna da ilimi.
Ai me dama an ce amfanin ilimi Aiki da shi.
aiki da shi.
Ya ma zan fasara da Turanci?
Ai amfanin ilimi aiki da shi.
Eh.
A wannan ai ba Turanci muke yi ba.
To.
Hausa ne.
Kaji, saboda haka kawai a tabbatar mana da gaske wayannan da aka kama su ɗin ne. In ba su bane, to kar a mana kuɗin goro. Duk inda aka ba Fulani a ce kidnapper ne.